Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yau kuma za mu yi kalmar had. Ita kalmar had ana amfani da ita a past tense ne na has da kuma have. Ana iya amfani da ita da dukkan sunayen da ka ga dama. Example, I, you, he, she, it, they, we. Example in sentences. I had your letter. Na samu wasiƙarka. When she was a child, she had a dog. Yayin da yake yaro yana da kare. It had many roots before plant it. Tana da jijiyoyi da yawa kafin a dasa ta. We had all your messages. Mun samu duka saƙonninka. To, they had two adopted children already. Suna da yara guda biyu da suka riƙe a matsayin ɗa. I had no idea. Ba ni da wata basira. She had forgot about him. Ta manta da shi. Ita ma kuma ana amfani da kalmar had wajen yin tambaya akan shin abu kaza ya riga ya faru. Example, how much had he told the man? Sau nawa ya faɗa wa mutumin? Had anyone who told him? Shin da kwai wanda ya riga ya faɗa wa masa? How long had Usman lived in Kaduna State? Tsawon lokaci nawa Usman ya zauna a Kaduna ko ya rayuwa a Kaduna?